Labari da ɗumi-ɗuminsa wanda ba kowa ne ya sani ba a tattare da jarumar masana'antar Kannywood da kuma 'yar TikTok wacce aka fi sani da suna Murja Ibrahim Kunya. Bayan kamun da hukumar Hisba ta yi wa jarumar Murja Ibrahim Kunya har aka kai ta zuwa gidan yari, sannan kuma aka ba da belinta a kotu, a jarumar a yanzu haka an ɗaura auren nata. Wannan rahoto kai tsaye ya fito daga babban gidan jarida wanda suke yaɗa labarai. Ga dai cikakken rahoton nan da bayani kai tsaye yana zuwa muku a cikin wannan tasha tamu mai albarka yanzu yanzun nan ba tare da ɓata wasu lokuta ba. Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da zuwa wannan tasha tamu mai suna Hausa World News TV. To da Allah in dai wannan zuwanka ne na farko, ka daure ka dangwala mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu daɗaɗa kuma zafafa a kan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon wannan tasha tamu mai suna Hausa World News TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai ɗimbin albarka. Labari ya yaɗu ya bazu bayan kamun da aka yi wa jarumar masana'antar Kannywood kuma jarumar TikTok Murja Ibrahim Kunya. Inda a yanzu haka labari ya yi trending na cewa jarumar ta yi aure, ta zauna a gidan mijinta. Mutane da dama suna ƙaryata labarin, wasu kuma suna gaskata shi, amma a yanzu haka za mu zo muku da cikakken bayani kamar yadda gidan jaridar Dokin Ƙarfe Hausa suka wallafa wani bidiyo daga cikin shashin bikin jarumar da kuma rahotannin kai tsaye. Domin kowa ya san gidan jaridar Dokin Ƙarfe TV gidan jarida ne babba wanda suke yaɗa labaransu a shafin Facebook da website. Bari mu saka muku cikakkiyar sanarwar da suka yi akan shafin nasu na Facebook domin ku gani ku tabbatar da hakan. Wannan shine sanarwar da Dokin Ƙarfe TV suka yi, suke cewa: "Dumi-dumi, shin ko kun san cewa jarumar TikTok Murja Ibrahim Kunya ta yi aure kuwa?" Hakan ne suka yi wallafa akan shafin nasu, sannan suka fara jero manya-manyan hotuna da na jarumar da kuma wani bidiyo wanda ake nuna shagalin bikin na jarumar, wato Murja Ibrahim Kunya. Inda nan da nan kuma babu ɓata lokaci manya-manyan gidan jaridu irin su Alfijir Hausa, wanda gidan jarida ne wanda yake a garin Zaria, su ma suka shiga bincike a tattare da wannan lamari. Bayan gidan jarida Alfijir Hausa sun je sun yi cikakken bincike a tattare da lamarin auren jarumar wacce aka fi sani da suna Murja Ibrahim Kunya, su kuma sun tabbatar da cewa jarumar ba aure ta yi ba, amma kuma akwai wasu abubuwa a ƙasa. Wanda kuma a yanzu haka an rabu kashi-kashi na cewa ta yi auren, wasu kuma 'yan jaridun suna ƙaryata rahoton na cewa ba ta yi aure ba. Amma labari dai mafi inganci shine labarin da Dokin Ƙarfe TV suka kawo, domin kuwa sun kafa hujja da wani bidiyo na shagalin bikin da suka kawo suka wallafa akan shafin na Facebook. Domin kuwa iya wannan bidiyon zai iya yin alƙalanci a tattare da lamarin na cewa tabbas ma jarumar ta yi aure kamar yadda suka wallafa. So mai sauraro, muna fatan dai Allah Subhanahu wata'ala ya ƙara shirya wannan jaruma mai suna Murja Ibrahim Kunya, mu ma ya shirya mu da dukkanin al'umma musulmai. Allah ya sa kuma ta yi auren ta zauna a gidan mijinta lafiya, domin kuwa hakan shine rufin asirinta. Wannan kuma aiki da hukumar Hisba suke yi, Allah ya ƙara ba su iko da ƙwarin gwiwa su ci gaba da aiwatar da aikinsu mai kyau kamar yadda suka saba. A yanzu haka dai wannan shine cikakken rahoton da muka zo muku da shi a tattare da rahotannin na Murja Ibrahim Kunya. To menene ra'ayin ku a tattare da wannan rahoto da muka kawo muku? Ya kamata a ce kun turo mana saƙon ku ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu ku yi mana comment, domin ku muna yin duba duk saƙonnin ku da kuka saba aiko mana a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyon mu babu ƙaƙƙautawa. Ku ci gaba da ziyarta gami da bibiyar wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa World News TV domin samun labaran duniya, labarai daga cikin masana'antar Kannywood da kuma labaran siyasa gabaki ɗaya. Mun gode da jimirin kasancewa da mu da kuke a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyoyin mu.